ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah ga salati ga sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a irin wannan lokacin a wannan daurar mai albarka. Kuma haka Allah ya kaddare haduwar mu da ku. Idan ba a manta ba, darasin mu na jiya mun tsaya a daidai, na'am, qala mi بعض المسافرين. لا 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 لا, ba nan bane. Wa yawma yahshuruhum jami'an, nan za mu tashi ko ba ka ba? Na'am, wa yawma yahshuruhum jami'an, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ika. Yau muna 1 ga watan 9 ko na shekara ta 2024 in sahha al-khabar. Kuma haka muna 28 ko ga watan 2 na shekara ta 1446 ko na hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan shine darasinmu na nawa? Na hudu. Na'am, darasinmu na hudu a wannan littafin mai albarka, Kashfu Shubuhat, ma'ana yaye shubuha akan masu shubuha. Malam yace: wazkur lahu qawluhu ta'ala. Kuma haka idan mutum ya kafa hujja da cewa ai wannan ayoyin ma'ana sun sauka ne akan masu bautar gumaka, me yasa kuke ɗora su akan mu, mu wanda muka yi kamun kafa da salihan bayi? Ai haka ɗin ibada ce, abu ne mai kyau. An gane, dan shubuharsu su suka ce waɗancan na daɗin wanda Allah ya yi inkari a kansu, ya nuna abin da suke a kai shirka ne, ba addini ba ne, su bautar gumaka suke. Amma mu ai ba bautar gumaka muke, mu mun san da cewa gumaka ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa. Amma wannan salihan bayin, annabawa da mala'iku, mun yi kamun kafa da su don su shigar da mu a cikin rahamar Allah. Haka ɗin ba illa ba ne, ba daidai ba ne. An gane? To don haka malam ya ce ka tunatar da shi cewa waɗancan magabatan ma ba bautar dutse ba ne kawai ya yi mi ya nesinta su akan Allah ya kafartar da su ba. Su ma akwai daga cikinsu wanda sun yi kamun kafa da mala'iku da kuma salihan bayi. Ita ibada ba bambanci, sawa'an dutse ne ka danganta masa, ko itaciya ce, ko mutum ne, dukkaninsa shirka ne, babu bambanci malam. Don haƙƙin Allah ne, ba a danganta sa ga kowa sai ga Allah. An gane? Su abin da ya ɗaure musu kai ta suke, sai in kayi ga gunki ne kayi shirka ga Allah, amma dan kayi kamun kafa da wani salihin bawa, haka ɗin ba illa bane. Allah ya nuna musu haka ɗin da bautar gunki duk uwarsu ɗaya. Da haka malam ya ce ka tunatar da shi faɗar Allah, wa yawma yahshuruhum jami'an, ranan da Allah zai tayar da halittu baki ɗaya, summa yaqulu lil mala'ika, sannan Allah ya ce da mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, waɗannan ku kuka ba su damar su kamun kafa da ku? Qalu subhanaka anta waliyuna. Allah tsarki ya tabbata a gare ka, Allah kai ne majibincin lamarinmu, min dunihim, koma bayansu, mu ba mu san da su ba, ba mu san da wannan abin da ake mana ba. Bal kanu, bari dai sun kasance, ya'buduna aljanna, aljanu su suka musu wannan wahayi, suka ce ai wa'annan ma babu illa, su ma ana iya kamun kafa da su, ba sai kun je kai tsaye ga Allah ba, a ku bi ta kansu sannan ku je. Aljani ya musu wannan wahayi, mala'iku kaga za su barranta. Ai kenan waɗancan ɗin maɗanwa musulmi sun yi kamun kafa da mala'iku, ba dutse kawai ba suka durƙusa ma ba, har da mala'iku da salihan bayu. Aksaruhum bihim mu'minun, dan galibin su suna imani da aljanu. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam. Ka tuna, an gane wannan ayar ma Malam ya koro wannan aya don ya kafa maka hujja na cewa su waɗannan wanda suke cewa waɗannan ayoyin sun sauka ne, ayoyin shirka sun sauka ne akan masu bautar gunki, banda wanda ya kamun kafa da annabawa. To malam ya koro wannan ya ce to ka tunatar da shi wa iz qala Allah, ka tuna a lokacin da Allah zai ce ma Isa dan Maryama, a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahain. A anta, ma'ana kai kace da mutane ku riƙe ni da ni da ma'aifiyata a matsayin ababen bauta wanda za a yi kamun kafa da su a jegun Allah. Qala subhanaka, Allah tsarki ya tabbata a gare ka. Ma yakunu li, ba zai taɓa dacewa da ni an aqula ma laysa li bi haqqin, na faɗi abin da ba haƙƙi na ba ne, dan bauta haƙƙin ka ne ya Allah. In kuntu qultuhu, idan wannan abun ni na faɗe shi, faqad alimta, Allah kai masanin gaibu ne, balantana abin da yake sarari. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da yake cikin zati na, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da yake cikin zatinka ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibu. Kaga annabi Isa zai barranta da wannan abin da aka yi da shi, dan haka din haƙƙin Allah ne ba na kowa ba ne. Faqul lahu a'arafta anna Allah kaffara man qasada al-asnam, yanzu ka yi iman da cewa Allah ya kafirtar da duk mutumin da ya kamun kafa da gumaka ko ya bauta musu ko ya durƙusa musu, wa kaffara aidan, haka kuma ya haɗa waɗanda suka yi kamun kafa da salihan bayi ma duk ba bambanci. A ga su abin da ya ɗaure masu kai ta suka sai in ga gunki ne idan kai mi kamun kafa da shi, haka ɗin kafirci ne, shirka ne, ban da salihin bayi. To Allah sai ya daidaita da salihin da wanda ba san duk ɗaya ne, dan bauta haƙƙin Allah ne, ba a danganta sa ga kowa sai ga wa? Sai ga Allah. Wa qatalahum Rasulullah sallam, manzon Allah ya yaƙe su dan wannan lamarin. Fa in qala, idan ya ce al-kuffara yuriduna minhum, su ai arna abin da suke so game da me gumaka, suna son su amfanar da su ko su cuta, ko tsoron kadda su cutar da su, don haka suka yi kamun kafa da su. Wa ana ashhadu anna Allah huwa nafi, amma ni na sha bamban da su, ni na imani Allah shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, shine mai canza yanayi. Waɗancan ɗin wanda suka bauta ma gunki, wannan ci aƙida su gami da gumaka, ma'ana gunki yana cutarwa, yana amfanarwa, yana iya canza yanayi. Amma ni na shaida cewa ba mai yin haka sai Allah, ba mai canza yanayi sai Allah. La uridu illa minhu, ba na buƙatar amfanarwa da tsoron cutarwa sai daga Allah. Wasalihun, kuma su salihan bayi, laisa lahum min al'amri shay, ba sa iya amfanarwa, ba sa iya cutarwa, ni ma na san da haka. Walakin aqsuduhum, amma zan yi kamun kafa da su, arju min Allah shafa'ata, ina fatar Allah ya kimtsa musu a tunanin su cece ni. Kaga illarsa ya ce fal jawab anna hadha qawlul kuffar sawa'an bi sawa', daidai wa daidai, ba bambanci tsakanin waɗancan na da da kuma irin mi aqidar ka, duk ɗaya ne. Waqra alaihi qawluhu ta'ala wallazina ittakhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka yi kamun kafa da wasu wanda ba Allah ba, suka ce ma na'buduhum, muha ba ma da aqidan cewa suna kashewa, suna rayarwa, suna amfanarwa, a'a, salihai ne illa liyuqarribuna ila Allah, muna son kuran su kusanta mu zuwa ga Allah. Kaga wannan ci aqidar su malam, an gane. Dan haka su ma ba su da aqidan cewa waɗancan ai suna kashewa ko ba ka ba, suna raya, suna amfanarwa. Su sun bi ta kansu ne, sun yi kamun kafa dan suna son su kusanta su ga Allah, su shigar da su a cikin rahamar Allah, su cece su a gobe a gaban Allah. Wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah, kaga abin da suke ce ba, su ma sun riƙe waɗancan lamuransu na bautar itace da duwatsu, an gane, suna da'awar cewa waɗannan salihai ne, an gane, ababe ne masu albarka, in mun yi kamun kafa da su za su cece mu. Wannan abun shi ya zubar da musuluncinsu, ya kafartar da su malam. To duk wanda ya wannan aƙida ga wani salihi ko ga wani abu daban, duk ɗaya ne, ba bambanci. Wannan shine bautar gunki malam. Gunki ba sai ka bauta ma dutse ba, a'a, in kana da irin wannan aƙidar gami da wani salihi ko gami da wani mutum, To da kai da waɗancan duk ɗaya ne, ba bambanci tsakanin kuma. Allah samu gane. An gane, kai illa bayani za ka ma mutane haɗarin wannan lamarin. Ba a ce ka kafartar da mutum ba, ba a ce ka ɗau takobi ka yaƙi mutum. Ko da mutum ka ga kafarci ma Allah, kai baka da incin min ka ɗau mataki a kansa ka ce ka yaƙe shi. Wannan lamarin ne nake ga hannun hukuma, amma kai dole ne ka yi bayani, ka yi bayani cewa kaza da kaza ɗin nan fa zai zubar da musuluncinka. Ya karɓa fa biha wa ni'ma, bai karɓa ba kai dai ka sauke nauyin, ka sauke nauyin ɗan uwa musulmi. Dole a farkar da musulmi, a musu bayani haƙiƙanin musulunci ɗan uwa musulmi, kada a bar su a cikin wannan jahilcin duhu ɗan uwa musulmi. Tayyib. Wa'lam anna hadhihi ash-shubha as-salasa, kasan da ce mala ya ce wannan shubuhohin guda uku nan, hiya akbar ma indahum, shine babban makamin su malam mabarnata. Fa idza arafta, idan ka fahimce su malam, an gane, kuma ka fahimci anna Allah waddaha fi kitabi, Allah ya bayani mai gamsarwa akan wannan shubuhohin a cikin littafin sa. Wani shubuhohin? Ha?
Shi ne na bai tara kufaru yuriduna minhum wannan salihin.
Ya yuriduna minhum, la, su kuffar yuriduna minhum, suna so daga gumakansu.
To shi na.
Eh mana, shi yana kama ga hujja, shi wanda ya kamun kafa da salihai, wanda yake cewa yana neman albarkan salihai, yana neman albarkan annabawa da kuma mala'iku, don haka yake son ya bi ta kansu ya je gun Allah don gobe su cece shi gaban Allah. Ya ce shi wannan abun ne yake so, amma su waɗancan mushrikan su suna da aƙidan cewa gumakansu suna iya kashewa, suna rayarwa, suna amfanarwa, suna cutarwa, shi ya kafirtar da su. Amma ni ɗin na san waɗannan salihan ba sa kashewa, ba sa rayarwa, ba sa amfanarwa, amma na yi kamun kafa da su don me? Don albarkar su, a daina albarkar su shigar da nima su cece ni. Shine na.
To wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi wa
Eh mana, shi ya ce waɗancan ɗin aƙida su game da gumaka, gumaka su suke cutarwa, su suke amfanarwa, don haka suka yi kamun kafa da su. Amma ni na yi imani babu mai yin haka sai Allah. To don haka kamun kafan da na yi da mala'ikun ba laihi ba ne.
ba laifi.
Ya ce wa'ancan laihin su me?
Laifin su
Suka ce gumakan nasu suna iya kashewa, suna iya rayarwa, suna iya amfani, kuma wani kage ne musu, ba gaskiya ba ne. Ko su waɗancan in ka tambaye su gumakan suna za su ci ba su amfanarwa. To don me kuke bauta musu? Don albarkacin za su kusanta mu ga Allah. Shi ne kafirtar da su. Shi wani ya samu ka dubara ne mala ya jefar da ka cikin tarkon da ba shi ba ne. Ya ce ai akwai bambanci tsakanin waɗancan da mu. Waɗancan su suna da aƙidan cewa gumakansu da mutanensu masu albarka da waliyansu suna cutarwa, suna amfanarwa, suna canza yanayi, su kawo zafi su fitar, su kawo sanyi su fitar. Mu kuma mun kore wannan ga kowa sai Allah yake yin haka. Shine cewa ana ashhad. An gane abun ya hutu fili? Ku rinka yin karatu na fahimta, ba kurin muna tafiya malam. Allah samu ga kuma kage ne musu malam. Qur'ani ya tabbatar da cewa tun Allah ya duniya malam, babu mutumin da yake da wannan aqida gami da wani sai Allah. Babu wanda ya taɓa kudurce a cikin tunaninsa akwai mai kashewa, mai cutarwa, amfanarwa, mai canza yanayi in ba Allah ba. To don haka wannan me yasa ya ce waɗancan aƙidar su ai gumakan suna kashewa, suna rayarwa, shi ya kafartar da su. Amma kamun kaf, dan me ya kawo abu?
Shi ya san cewa nashi
Dan ya kare mi manufarsa, dan ya kare manufarsa shi malashi kawai ya musu wannan kagen. Kuma Qur'ani ya yi bayani akan cewa wannan abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Waɗancan ɗin ma ba su da wannan aƙidar ma. Kamun kafan da suka yi da su na cewa masu albarka ne za su ba mu sa'a farin jini, shi ya kafirtar da su ma. Allah samu gane. An gane ku? Tayyib. Malam ya ce fa iza arafta anna Allah waddaha fi kitabihi, idan ka gama gamsuwa da cewa Allah ya bayani mai gamsarwa a cikin littafinsa game da wannan shubuhohin da wanda yake da irin wannan aqida yake zawwa da su, wa fahimtaha fahman jayyidan, ka musu kyakkyawar fahimta, fama ba'daha aisar minha, sauran shubuhohin duk abu ne mai sauƙi. Waɗannan su ne manya-manyan shubuhohin guda uku wanda suke makale musu malam, amma sauran gabaki ɗaya ƙananan shubuhohi ne wanda ba su kai wannan haɗarin ba. Allah samu gani. Na'am. Malam ya ce na'am, fa in qala ana la a'budu illa Allah, ni bana bautar kowa sai Allah. Wa hadha liltija, wannan kamun kafan da na yi na bi ta kan salihai ina neman albarkarsu, an gane, wa du'a'uhum, Laisa bi ibada, wannan ba ibada bace, wannan abu ne mai kyau, wannan ba bauta bace, ba a kiran abin bauta. Shi yana ɗaukan abin girmama ne, ya girmama shehunnai, ya girmama mi waliyai, ya girmama annaba, dan ya bi ta kansu. Shi a tunaninsa shi ya ɗauki wannan ibada ce ma, Allah ma yana son haka. An gane? Dan haka ce ana la a'budu illa Allah, ba na bautar kowa sai Allah. Wa hadha liltija, wannan kamun kafan da na yi da su, wanda nace zan bi ta kansu, zan je gurin kabarin su mana nemi mi albarkar su, in na yi addu'a zan ce Allah dan matsayin wannan waliyan Allah ka sa su cece mu. An gane? Yace wannan ba ibada bace shi a tunaninsa. Malam ya ce idan ya ce haka fa qul lahu, kace da shi anta tuqirru anna Allah aftarada alayka al-ikhlas, ko ba ka kace masa kai yanzu ka imani ce Allah ya wajabta a kanka ka tsarkake ibada. An gane? Lillah wa huwa haqquhu alayka, na daga cikin haƙƙin Allah a kanka shine me? Ha? Kaɗaita shi ta fuskar ibada. Dole ne ya ce maka eh. Fa innahu la ya'rifu al-ibada, dan shi bai san me ibada ba. Ca yake mi? Ha? Bai san me ibada ba. Ca yake sallah, azumi su ne kawai ibada. Irin wannan lamarin kamun kafa da wani ba ibada ba ce, dan ya jahilci ibada. Wala anwa'uha, bai san ma nau'ukan ibada ba.
قل له بين لي، وقل له بين
Ha? Ina?
وقل له بين لي هذا الذي فرض عليك.
Na'am. Wa qul lahu bayyan yawwa, sai ka ce da shi idan ya gama gamsuwa da cewa ita ibada dole a kaɗaita Allah a ciki, sai ka ce da shi to ka bayyana mini me haka. An gane? Wa huwa haqquhu alaik, haƙƙin Allah ne akan ka kaɗaita shi ko. Fa innahu la ya'rifu al-ibada, bai san me a ibada wala anwa'u, bai san nau'ukar ibada. Ta yake sallah da azumi su ne kawai ibada. Kaga abin da ya daure ma galibin mutanen mu kai mala, sun jahilci cewa mi rantsuwa ibada ce, ba a yinta ga wani sai ga Allah. Sun jahilci cewa idan kai tuntuɓe ka kama sunan wani sai Allah, sun jahilci cewa haka din ibada ce. Sun jahilci cewa neman albarka daga wani wanda ba Allah ba ibada ce ba, ba a yinta ga kowa sai ga wa? Sai ga Allah. To dan haka ce fa bayyinha lahu bi qawli, ka bayyana masa da fadar ka cewa Allah ce ud'u rabbakum tadarruan, Allah ce mi ku bauta ma Allah ubangijin tadarruan, ma'ana kuna masu kaskantar da kai. To kenan idan ka kaskantar da kai zuwa ga wani wanda ba Allah ba ta irin wannan fuskar, me sunan shi? Ibada ce. Dan haka Allah ce tadarruan, kuna masu mi kaskantar da kai. Kenan irin wannan nau'i na kaskantar da kai zuwa ga wani kana neman ya ce a gurin Allah ibada ce. To ibada ba a yin ta ga kowa sai ga wa? Sai ga Allah. Wa khufiya, kuma Allah ce a ɓoye, ka bar bayyana lamarinka, dan bayyana lamarinka na ibada ta nan shaidan zai samu damar ya jefar da kai a cikin shirka malam. Dan rashin ikhlasi ta nan yake shiga mutum. An gane? Idan ka rinka bayyana lamuranka to shaidan ta nan zai fusge ka ya jefar da kai a cikin riya. Don haka illan carbi kenan. Carbi galibin kana ɗaukan ta malam, kana nuna ma mutane kai mai ibada ne fa malam. Ta nan shaidan zai fusge ka jefar da ka cikin tarkon shirka. Don haka wasu malamai suka ce carbi idan an bayyana ta sunanta qabiha, idan an ɓoye ta sunanta sabiha. Wannan ba wani dalili ba ne, kurin malamai ne suke faɗa. An gane? An ka ɓoye ta a ɗakinka a ƙuryan gida kana tasbihi sunanta sabiha, idan ka bayyana ta sunanta qabiha, mammuna kenan, wanda za ta kai ka zuwa ga shirka. Wannan riya ne malam. Kana son kana ɗaukan carbi malam, a ta ka wannan bawan Allah shi kullun tasbihi yake, kullun tasbihi yake. Ran da aka ganka aka ana ka kuɗi bawan Allah nagari, sai ka rinka jin daɗin abu. To ta nan shaidan zai shige ka jefar da ka cikin tarkon shirka. To Allah ya ce ku rinka ɓoye ibadunku wa khufiya, innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah ya ce baya son masu shishigi a cikin lamura. Ka ɗo ibada ka danganta ma wani, wannan shishigi ne malam, wuce gona da iri ne. Allah baya son haka malam. Fa iza alamtahu, idan ka sanar da shi bi haza, haka din ma'ana kaskantar da kai zuwa ga wani da neman albarkarsa ko ka bi ta kansa ka je zuwa ga Allah ibada ce. An gane? Dan saboda ɗan uwa musulmi kaskantar da kai, misalin yanzu idan ka ce zan bi ta kan wane zan je gurin wane, haka me yake nuna? Ka girmama shi. Kai fa abin da kai me Kaskanci na ko ba kaskanci ba ne? Kaskanci ne. To irin wannan kaskancin ba a yin sa ga kowa sai ga Allah, dan ibada ce. An gane? Dan haka sahabbai sun tashi, Abdullahi bin Mas'ud in ya tashi zai je masallaci, zaga tabi'ai suna bin sa, sai ya hana su, kada ku yake ce wannan halaka ce a gare ni, ni za ku ɗaga ni na rinka ganin kaina wata tsiya ce, kuma kaskanci ne a gare ku, ku daina yin haka, ba daidai ba ne. Hana su yake malam, ba irin malaman yau ba malam. Allah sa mu gane. Yace fa qul lahu, sai ka ce da shi, hal alimta anna hadha ibada lillah? Shin ka yi iman da cewa haka din irin wannan kaskantar da kai ibada ce? Fala budda an yaqul na'am. Dole su dan wa musulmi kenan. Dan haka Allah ya umarce mu da mu kaskantar da kanmu zuwa gare shi. An gane? Mu nemi albarka daga gunsa, mu nemi sa'a da wannan duka daga gun Allah subhanahu wataala. Wannan shine kaskantar da kai zuwa ga Allah. Irin wannan kaskantar da kai ba a yin sa ga kowa sai ga Allah, dan nau'i da dangi na ibada. An gane? To idan ka bayyana masa haka din, dole sai ce tabbas haka din ibada ce. Wa du'a mukhul ibada, kuma addu'a shine kwakwalwar mi ibada ko tushen ibada. Sai dai wannan ba hadisi ba ne. Fa qul lahu idza aqrarta annahu ibada, idan ka tabbatar da cewa irin wannan kaskantar da kai da kamun kafa ibada ce, an gane? Wa da'awta Allah laylan wa nahara, ka roƙi Allah dare da rana, khawfan wa tama'a, dan kwaɗayin, dan tsoron azabarsa da kwaɗayin rahamarsa. Summa da'awta fi tilka alhaja, kuma game da wannan buƙatar sai ka roƙi wani annabi ko wani daban. Hal asharakta fi ibadati llahi ghaira, shin ka hada Allah ne ko baka hada ba? Fala budda an yaqul na'am, dole ce na hada ko ba ka. Fa idza alimta bi qawlihi, bi qawli Allah ta'ala, haka ne, fasalli li rabbika wanhar. An gane? Malam ya ce fa idza amilta bi qawlihi, idan kai aiki da fadar Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar. An gane? Allah ya ce kai sallar idi ga ubangijinka kuma haka ka yanka dabba. Ibada ce ko ba ibada ba ce? Ha? Tunda Allah ya umurce ka, duk umarnin Allah ibada ce. Wa ta'ata Allah, kai da'a ga Allah, kai sallar idi, wa naharta lahu, ka yanka layyarka. Hal hadha ibada am la? Ibada ce ko ba ibada ba ce? Fala budda an yaqul na'am, dole ce maka na'am, haka din ibada ce. Layya ibada ce ko ba ibada ba ce? Ibada ce. Fa qul lahu fa idza naharta li makhluq, to idan ka yanka ga wani makhluki ko annabi ko aljani dan ya sha jini, aw ghairihi ko makamancin su, hal asharakta, shin ka hada Allah da wani ko baka hada ba? Fala budda an yuqirra wa yaqul na'am, dole sai ya ce maka na'am, na hada Allah da wani. Wa qul lahu aidan al mushrikun, su mushrikai wanda nazala fihim alquran, wanda Allah ya saukar da Qur'ani a cikin su, hal kanu ya'buduna al mala'ika, shin suna bautar mala'ika? Was salihin, da salihan bayu, wallata, lata shine wani salihin bawa ne dan wa musulmi wanda yana ciyar da mutane idan suka je hajji. Duk yawan kuɗin uwa musulmi zai wadatar da abinci. Har yanzu mutanen Saudiya suna da wannan siffar malam. Kaje za su rinka kawo talam talam na abinci ana tawatsa kan hujjaj malam, fi sabilillah kawai. Wa ghairu zalika, da makamancin haka, fala budda an yaqulu na'am. An gane? Idan kace da shi shan waɗancan na daɗin suna kamun kafa da mala'iku da salihai da kuma Allata da Uzza, zai ce ba zai inkare ba, ko ba ka ba? Dan shi ne abin da Qur'ani ya tabbatar. Wa hal kanat ibadatuhum iyyahum illa fi ad-du'a wa adh-dhabh wal tija wa nahwi dhalik? To ami ta kasance ibadunsu ga waɗancan ababen? Ha? Na'am, jawabi me ibadunsu ga waɗancan mutane, su wanda suka yi kamun kafa da mala'iku da salihan bayi, me suka ma wannan salihan bayi? Sun kudurce cewa su suna kashewa, suna rayarwa, suna amfanarwa, suna cutarwa? Ha? To me suka musu? Ha? Kamun kafa suke son su yi da su ba, na su kusanta su gaba, su cece su a gun Allah, ko ba ka ba? Wa illa ya ce fahum muqirruna annahum abida, sun tabbatar da cewa da su da waɗancan ɗin duk bayan Allah ne, ko ba ka ba?
Wa tahta qahrihi, ƙarƙashin mi ganin damar Allah suke. Wa anna Allah wala yudabbiru al-amr, Allah shine mi yake canza mi yanayi. Walakin da'awhum waltaja'u ilaihim lil jah, sun roƙe su, sun yi kamun kafa da su dan matsayinsu a gun Allah. Haka ne kuma kan washafa'a, dan su ne dan su samu cetonsu. Fa hadha zahir jiddan, mala ce wannan abu ne wanda yake a fili. Wannan duk mala yana kafa hujja akan hujjarsa ta ɗazu can ɗin, wanda ya ce da ku ai wannan ayoyin sun sauka ne a cikin masu bautar gumaka, dan mu kuke ɗora su akan mu? Su waɗancan masu bautar gumaka suke ce gumakan suna kashewa, suna rayarwa, suna amfani, suna cutarwa, amma mu ba mu da wannan aƙidar. Mu mun yi imani ba mu yi haka sai Allah. Kamun kafan da muka yi da mala'iku muna son mu albarkar su ce malam, albarkar su mu bi ta kansu, mu datti ne da mu, wa'annan kuma tsarkakakku ne, ta kansu za mu bi tsarkake mu game da Allah. Kaga akwai bambanci tsakanin wa'ancan da wannan, shi ke son ya ce haka, amma wannan da awarsa ce ba gaskiya a cikin malam. Waɗancan ɗin ma sun san da cewa wannan ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, ba sa min canza yanayi. To wata ibada suka musu? Kamun kafa suka, suna neman albarkar su, suna son su cece su. Kenan babu mi bambanci tsakanin mi waɗancan da waɗannan, an gane. Sai dai waɗancan na da sun bauta ma dutse da itace, na yanzu kuma sun yi inkarin wannan, amma inda shaiɗan ya ɓadda su suka riƙi mutane. To me bambanci yanzu da ka je ka yi sujuda ga dutse, da ka yi sujuda ga annabi ko mala'ika ko aljani ko wani salihin ba, me bambanci? Shirka ne, duk ɗaya ne ma, ba bambanci tsakanin su da wasu. Allah samu gani. Malam ya ce fa in qala atunkiru shafa'a, idan ya ce da kai yanzu kana inkarin ceton manzon Allah, ha, kaga hujjojin sa malam wanda zai daba maka kusa a ka in baka yi hankali ba. Zai ce to kai yanzu kace bai halitta ba a bi ta kan salihai dan su cece mu a gobe, bai halitta mu roƙe manzon Allah mu nemi albarkarsa ba dan gobe ya cece mu, kana inkarin ceto ne? Ha? Wa tabarra minha, ka barranta da ita, ba kai ba ita. Fa qul la unkiruha, a aka ce da shi ni bana inkarin ceton manzon Allah, wala atabarra, bana barranta da ita. Bal huwa sallallahu alaihi wasallam ash-shafi', manzon Allah shine ash-shafi', ma'ana wanda zai ceci mutane a ƙarƙashin izinin Allah. Wal mushaffa, me bambancin shafi' da mushaffa?
Shafi'a manzo Allah shine mai
Shafi' wa mushaffa, me bambancin su?
Wanda aka ceta.
Ha? La la, maganganun kai yau ka ku garba manzance ɗaya ba da amsa. Na me shafi' wal mushaffa?
Shafi'a wanda zai ceto.
Shafi' wanda zai ceto, mushaffa
Shafa wanda ake
wanda ake ceto.
wanda aka
La la la, kenan manzo Allah shi cece shi zai bare ya kare wannan.
A'a,
Na'am.
Shafi'a manzo Allah shine mai ceto ko wanda aka ceta.
Mai ceto, mushaffa fa aka ceta? La la, abadan. Na'am. Ha?
Yana ceto kuma ana ba sa ceto.
Aiwa, wannan an ce shafi' ism fa'il ne, fa'il ma'ana shine zai ceto, mushaffa maf'ulun bihi ne, ma'ana shi za a damka masa ceton a hannunsa. Wa zai damka masa? Allah. Allah zai damka masa. Dan haka ku yi karatu na fahimta malam, ku bar irin karatu irin na da kurin zuqu falan nazidakum, wannan lokacin ya wuce malam. Allah sa mu gani. Yace wa arju shafa'atahu, kuma ina fatar na dace da cetonsa. An gane? Kai kace mishi na yi imani da wannan lamarin gabaki ɗaya, walakin na shafa'a kulluha lillah, amma ceton baki ɗaya haƙƙin Allah ne. In kana son ka dace da ceton manzon Allah to ka bi Allah. Hanya ta guda ɗaya ne, shine bin Allah. Kadda ka je ka neme ta gurin manzon Allah, manzon Allah ba haƙƙinsa ba ne, shi ma Allah ne zai karrama shi ya damƙa masa wannan matsayi a ranar ƙarshe, ranar da babu ibada. Amma a yanzu a duniya in dai kana son ka dace da ceton manzon Allah, hanya na samunta shine bin Allah yanda Allah yake so, kaɗaita Allah, musamman ta wannan ɓangaren ibada ce. Ba ka danganta ta ga wani ka ce ya manzon Allah ka cece ni gobe an je kiyama ka san da ni, don haka kai mai Allah, to ta nan ka kafirci ma Allah. Dan wannan ibada ce wanda ba a yin ta ga wani sai ga Allah subhanahu wataala.
Wanda za su ce maka ya Allah ka sa ceton mu a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai
Ha?
Ya Allah, ya wannan babu illa, ai Allah suka roƙi ba. Walakin kullaha lillah ta'ala, kama qala qul lillahi shafa'atu jami'a, baki ɗayan ceto haƙƙin Allah ne. Allah kuma ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an, ba ta amfanarwa. Ya zaka yi kamun kafa da wanda cetonsa bai amfani? Rami zaka faɗa. Kenan kana son ceto, ka bi Allah yanda Allah yake son, sai Allah ya kimtsa musu in an je kiyama su cece ka mala. Allah sa mu gane. Ba da gurin zaka nemi ceto ba. Wala takunu illa ba'da iznillah, ba ta kasancewa, babu wanda isa a cece shi a gaban Allah sai in Allah ya ba da izini, kuma Allah baya ba da izini sai ga wanda ya yarda shi. Qala ta'ala man dhallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wa sai wannan garajen ya zo ya cece wani a gaban Allah ba tare da izinin Allah ba? Babu, Allah ce sai da izininsa. Wala yashfa'u annabi fi ahadin, manzon Allah baya ceton kowa illa ba'da an ya'zana Allah fi, sai bayan Allah ya bashi izini. Kama qala ta'ala wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa iya ceton kowa sai wanda Allah ya yarda da shi. Wa huwa subhanahu, kuma shi Allah la yarda illa tauhid, baya yarda da kowa sai da tauhidi. In dai babu tauhidi, ba kai ba annaba ba ceto, ba za ka ma gansu ba. Hanyar kuma daban ne, yanda hanyar jirgi da mota daban ne ba, haka hanyar ku yake. Qala ta'ala wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. An gane al-islam shine mi? Tushen islam shahadatu an la ilaha illallah. Me shahada? Tabbatar da ce babu wanda cancanta a bauta masa sai Allah. Da ka danganta ceto ga wani wanda ba Allah ba, ka zubar da wannan kalmar, ka zubar da wannan kalmar, tushen addinin ka ya rushe. Da haka ma da ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Min asl al-iman shahadatu an la ilaha illallah. Me la ilaha illallah? Kore dangin bauta ga kowa da tabbatar da bautar ga Allah. Shafa'a tana cikin nau'ukar bauta. Idan ka danganta ta ga wani, to ka rusar da addinin ka gabaki ɗaya. Malam ya jafa idza kanat ash-shafa'a kulluha lillah, idan kai iman da cewa ceton gabaki ɗayan haƙƙin Allah ne, wala takunu illa ba'da iznihi, ba za ta iya kasance sai bayan izinin Allah. Wala yashfa'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam wala ghairihi, manzo ba zai iya ceto wani ba, an gane, wani ba zai iya ceto wani ba hatta ya'zana Allah, sai in Allah ya bashi izini. Wala ya'zana Allah, Allah ba zai ba da izini illa li ahli tauhid, sai wanda suka kadaita shi. Tabayyana laka anna shafa'a kulluha lillah, an gane, ceto dukkanin su haƙƙin Allah ne. Wa atlubuha minhu, in kana neman ceto ka nemi ceto da gun Allah. Fa aqulu, dan haka babu illa ka ce Allahumma ya Allah la tuhrimni shafa'atahu, kadda ka haramta mini ceton manzanka. Allahumma shaffi'hu fiyya. An gane, ka roƙi Allah, an gane kenan, Allahumma shaffi'hu fiyya, kakka neme ta da gun manzon Allah, kafirci ne, ka nemi ceton da gun Allah. Kuma ka kasance kana bin ababen da za su sa ka dace da ceton kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Malam ya jafa in qala annabi sallallahu alaihi wasallam u'tiya shafa'a, idan ya ce da kai manzon Allah ai shine wanda Allah zai damƙa ceto ga hannunsa, wa ana atlubuhu mimma a'tahu Allah, ni kuma zan nemi ceton daga gun wanda Allah ya damƙa ga hannunsa. Fal jawabu anna Allah a'tahu shafa'a wa nahaka an hadha, Allah ya damƙa masa amma ya haramta maka nemi ceton daga gun wani, an gane. Faqala ta'ala fala tad'u ma'a Allah ahada, ma'ana fala ta'budu ma'a Allah ahada, neman ceto daga gun wani ibada ce mai zaman kanta, kuma Allah ya haramta maka haka din. Fa idza kunta tad'u Allah, idan ya kasance kana bautar Allah, kana roƙon Allah an yushaffa nabiyahu fika fa ati'hu, idan kana son, an gane, Allah ya sa manzonsa ya cece ka a gobe, to babbar hanya, babbar mataki shine da'a ga Allah. Kai da'a ga Allah yanda Allah yake so. Fala tad'u ma'a Allah ahadan, kadda ka hada Allah da wani. Fa inna shafa'a u'tiyaha ghayra an-nabi, banda manzon Allah ma akwai wasu bayin Allah wanda Allah zai karrama su ya ba su wannan matsayin idan an je kiyama, sai ya kimsa musu a tunaninsu a cece wani da wani. Fasahha anna al-mala'ika yashfa'un, mala'iku suna ceto, wal afraq, da yara ƙanana wanda ba su balaga ba su ma suna ceto, an gane, suna afraq. Idan an ce faraq, wanda ya riga ka gidan gaskiya shine faraq. Da haka annabi ce wa ana faratukum ala al-hawl, Ni zan gabace ku zuwa ga haudul kausar, ina tsaye akan haudul kausar. Allah samu gane. Yashfa'una wal awliya yashfa'un, bayan Allah nagari mumunai su ma suna ceto. Allah zai karrama su ya kimtsa musu a tunaninsu yin ceto. An gane? Malam ya ce ataqulu inna Allah a'tahum ash-shafa'a, shin zaka ce Allah ya dan Allah zai damƙa musu ceto a ranar ƙarshe, wa atlubuha minhum, dan haka kenan shi ya ɗauki wannan hanya ce ta halaccin neman ceto daga gunsu a nan duniya. Fa in qulta hadha raja'ta ila ibadati salihin, idan kai irin wannan tunanin to ka koma gidan jiya, ka koma gidan jiya na bautar salihan bayu, allati zakaraha Allah fi kitabihi, wanda Allah ya ambace wannan illar a cikin littafinsa. Wa in qulta la, idan ka ce a'a, batala qawluka, ka rusar da zancenka da kanka malam. Allah sa mu gane. Kuna gane wa ku gurin tafiya muke? Ka ban ga kun yi murmushi ma malam, ba ku gane mana tsamani. Na'am, wa zai mana bayani a dunkule? Don sa da gudun lokaci sai ku koma min. Na'am. Tayyib, ya ce malam ya ce fa inna shafa'u ya ghayra an-nabi, hatta wasu ma an ba su ko yashfa'un wal awliya, ataqulu inna Allah a'tahum ash-shafa'a wa atlubuha minhum, dan Allah ya damƙa musu ceto, haka din shine zai baka damar ka roƙe su. Fa in qulta hadha raja'ta ila idan ka tabbatar da haka to ka koma zuwa ga bautar mi? Bautar salihai. An gane? Wa in qulta la, an gane, idan ka ce a'a bai halitta ba, an gane, dan Allah zai ba su ceton a ranar ƙarshe, ni na neme ta daga gunsu, to ka rusar da zancenka cewa a nemi ceto daga gunsu ya halitta. An gane? A'tahu Allah wa ana atlubuhu mimma a'tahu, to ka rusar da mi wannan zancen. Kuna gane? Ha? An gane? Mu tafi? Inda ba gane ai tambaya nan, in an gane to mu tafi. Fa in qala ana la ushriku billahi shay'an, ni bana shirka da Allah, hasha. Me ma'anar hasha? Hasha fi'li ne ko harafi ne? Ha? Yanzu in kace ja alqawm hasha zaidan ko hasha zaidin, ja alqawm hasha zaidan ko hasha zaidin, wanne larabci wanne gwaranci? Ha? Eh na'am, hasha kaman kace Allah tsare, Allah tsare, hasha. To hasha din harafi ne ko fi'ili ne? Fi'il madi ne ko harafi ne? Na. Ha? Eh, hasha, hasha lillah, kaman kace yafi ƙarfin haka. Hasha lillah fi'ili ne ko harafi ne? Yanzu mutum idan yake maka hasha ja alqawm hasha zaidan ko hasha zaidin, wanne a gaskiya? Hasha abadan. Ha? La la la, kan bata lokaci. Hasha malaman nahu sun tabbatar tana da fuskoki guda biyu. Idan ta yi nasabin zaidu to fi'il ne, idan ta yi ma zaidun kisra harafi ne. Zaka ce ja alqawmu hasha zaidan, to nan fi'il tana nasaba iman fi'il madi tana nasaba mi Zaid. Idan ka ce hasha zaidin harafi ne, harf jar ne, ya ɗauki ba ism bin. La la la, ba wanda ce ism ne, ni yau na ji kace ism. Na'am. Walakin liltija ila salihin, amma kamun kafa da salihai. In ya ce maka ni bana shirka da Allah, Allah ya tsare. Walakin liltija ila salihin, amma kamun kafa da salihai laysa bi shirk, wannan ba shirka ba. Fa qul lahu idza kunta tuqirru anna Allah harrama shirk, idan ka tabbatar da cewa Allah ya haramta shirka, a'zam min tahrim az-zina, haramci wanda ya tsira zina, wa tuqirru anna Allah la yaghfiru, ka imani cewa Allah baya gafarta shirka. Fama hadha al-amru alladhi harramahu Allah, to me lamarin nan wanda Allah ya haramta a kanka? Wa zakara annahu la yaghfiruhu, wanda ya ambace cewa shi ba zai gafarta irin wannan lamarin. An gane? Sai ka ce da ka bayyana me shirka, me shirka wanda haramcinsa ya tsira zina. Fa innahu la yadri, fa qul lahu, dan ba zai baka amsa ba. Fa qul, sai ka ce da shi kaifa tubarri'u nafsaka min ash-shirk, Ya zaka kuɓutar da kanka daga tarkon shirka wa anta la ta'rifu, kai kuma baka san shirka ba? Ha, ai ba zai yi ba. Kaifa yuharrimu Allahu alayka hadha wa yadhkuru annahu, ya ba zai yi ba ya ce Allah ya haramta a kanka wannan abin da ake kiransa shirka, ya tunatar da kai cewa la yaghfiruhu, baya gafarta maka shi, wala tas'al anhu wala ta'rifu. Kai kuma mi Allah ya haramta akan ka wannan lamarin ba, ya ce kuma duk wanda yi wannan lamarin ni ba zan gafarta masa ba. Kuma ka zama haka a duhu, ba ka yi bincike akan wannan ba, ka san wannan lamarin ba. Ha, atazunnu anna Allah yuharrimuhu wala yubayyinuhu lana? Ko kana tsamanin cewa Allah yana haramta shirka akan mu kuma ya bar mu a duhu bai bayyana mana shi ba? Wannan tamka da warwara ne malam. Kamar jahilai yanda suke ce wai gaskiya sai Allah. Haba dan wa musulmi, in kace gaskiya sai Allah, ya to ya za mu bi gaskiyar? Ha, kenan dukkan mu a duhu muke gan ba wanda ya san gaskiya. Wannan ba gaskiya ba ne malam, wannan ba gaskiya ba ne. A bar faɗa wannan kalaman malam, kalaman jahilai ne malam. Na'am. Fa in qala ash-shirku ibadatu al-asnam, idan ya ce da kai to shirka shine mi ka bauta ma dutsi, kai sujuda ma dutse, kana neman sa'a da albarka gurin dutse. Wa nahnu la na'budu al-asnam, kuma mu ba ma bautar mai gumaka. Fa qul lahu, kace da shi, ma ma'anar ibada al-asnam, me an ma'anar bautar gunki? Atazunnu annahum ya'taqiduna anna tilka al-akhshab, shin kana tsamanin cewa wanda suka bauta ma gunki, an gane? Atazunnu annahum ya'taqiduna, kana tsamanin cewa waɗancan wanda suka bauta ma gunki, anna tilkal akhshab, wa'annan itacen, wal ahjar, da duwatsun da suka bauta musu, takhluqu, tana halittawa, tana iya samar da mutum, wa tarzuq, tana arzutawa, wa tudabbiru al-amr man da'aha, tana iya sarrafa lamarin wanda ya kira ta. Ha, kun gane ma'anar? Ha, kowa gane? Tayyib. Yace fa hadha yukazzibuhu alquran, kace da shi in ya ce maka bautar gunki shine mi? Ha, la, in ya ce maka bautar, kai ka tambaye shi me ab bautar gunki, sai shi ya ce maka me bautar gunki shine kai ka kudurta a zuciyarka suna kashewa, suna rayarwa, suna amfanarwa, suna cutar. Wannan shine bautar gunki. Amma dan kai kamun kafa da su, wannan ba bauta ba ne, wannan ka darajanta su, ka girmama su.
Idan suka ce wanda ya tabbatar wa Da ya ce wa'annan wanda suke bauta ma gumaka ko kuma kaza
Eh? Ca kake su suna da aƙidan cewa gumakansu wannan suna kashewa, rayarwa, amfanarwa, cutarwa. Eh? Ba sa yi, ba sa gumaka, ko ba ka ba? Tayyib. Ya ce fa hada, dan wannan lamarin Qur'ani yana ƙaryatar da shi. Qur'ani ya tabbatar da cewa waɗancan wanda suka bauta ma gumaka ba su da wannan aƙidar. Sun san gumakansu ba sa kashewa, ba sa rayarwa, ba sa amfana, ba sa cutarwa. Qur'ani ya ƙaryatar ko bai ƙaryatar da shi ba? Ya ƙaryata shi. Qur'ani ya tabbatar da cewa waɗancan wanda suka yi kamun kafa da gumaka ma ba su da wannan aƙidar. Sun san da cewa gumaka ba sa kashewa, ba sa rayarwa, ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, ba sa mi canza yanayi. To me ya kafartar da su? Eh, aiwa, kamun kafan da suka da neman albarka da neman ceto da gun shi ya kafartar da su. To shi ma wannan lamarin yana neman sa gurin wali, duk ɗaya ne, ba bambanci da wancan da wannan, duk uwarsu ɗaya. Allah samu gani. Tayyib. Yace wa in qala huwa man qasada hajar aw shajar, an gane, ya ce maka bautar gunki shine wanda mi ya rata zuciyarsa akan mi, akan itace da duwatsu, aw baniya ala qabr, ko wani ginin da aka yi akan kabari ko makamancin haka. Yad'una zalika, suna roƙon wa'annan itacen, suna yanke yanke ga wannan itacen. Yaquluna innahu yuqarribuna ila Allah zulfa, haka din zai kusanta mu ga Allah, za mu san babban rabo a gun Allah. Wa yadfa'u Allahu anna, Allah zai kare mu bi barakatihi, a albarkacin wa'annan duwal watsun da kuma mi itacen. Wa yu'tina bi barakati, zai ba mu a albarkacin wa'annan duwal watsun da kuma itacen. Faqul sadaqta, kace da shi ka faɗi abin da yake daidai. Wa hadha huwa fi'lukum 'inda al-ahjar, kuma wannan shine aikin ku, aikin ku a gurin duwatsu, a gurin mi waliyai, an gane, wal abniya, da kuma ababen da aka gina akan kabarai.
Allati ala al-qubur wa ghayriha, fa hadha qarra anna fi'luhum hadha huwa ibadatu al-asnaf, fa huwa al-matlub. Wannan ya tabbatar maka da cewa aikin su wannan shine bautar gunki, kuma an je inda muke so. Allah sa mu gane, Allah sa da kun fahimta. Ko da tafiya muke? Na'am. Wa yuqal lahu aidan qawluka ash-shirku ibadatu al-asnam. A ce da shi kai yanzu idan ka tsare cewa bautar gunki shine mutum ya je ya bauta ma dutse, ya sujuda ga dutse, hal muraduka anna shirka makhsusun bi hadha? Me muradinka cewa shirka wannan shi kadai shirka, babu wani shirka sai in ka sujuda ga dutse? Wa anna al-i'timad ala salihin, amma kamun kafa da salihai, wa du'a'ahum, da ka roƙe su buƙatunka, la yadkhul fi zalika, ba shirka ba ne. Fa hadha yarudduhu ma zakara Allah fi kitabihi. Wannan Qur'ani yana raddi akan irin wannan aqidar. Min kufri man ta'allaqa ala al-mala'ika. Qur'ani ya kafartar da duk wanda ya kamun kafa da mala'iku ko da Annabi Isa ko da wani salihi. Fala budda an yaqirru laka anna man ashraka fi ibadati Allah ahadan. Dole tabbatar maka da cewa duk wanda ya kamun kafa da wani wanda ba Allah ba, fa hadha huwa shirkul mazkur fil Qur'an wa hadha huwa al matlub. Kuma an je inda muke so. In ya tabbatar da haka, an je inda muke so. Kuma kai fa malam, ba lalle ba ne sai ka gamsar da mutum ba. La, Allah bai kallafa maka ba. Amma dai yana daga cikin kishin musulunci ka bayyana ma mutane tsantsar musulunci. Malam, mutum ya karɓa shi ya sani, bai karɓa kai ka sauke nauyi. Kakka damu wai dan wani ya ƙi bin wannan lamarin da ka yi bayani a yau zai je mi ya ɗaure ma wannan ƙaryar gindi ma ya ta bayyana ma mutane wancan abin da yake. Kakka damu ma, wannan ba damuwar ka ba ne. Ka bayyana ma mutane tsantsar musuluncin da annaba suka zo da shi. Cewa mutum ya karɓa bai karɓa, wannan ba damuwar ka bace. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la yadurrukum man dalla. Duk wanda ya kauce ma gaskiya ba zai cutar da ku ba. Allah ce in alaika illal balagh, isar da sako shine naka mala. Amma za ga wani yana ta damuwa dan ba a fahimci wannan ba, yana kiran mutane muƙabala da wani wannan. Kai ka saka shigar da su ne? Ha? Walau sha Allahu la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Allah bai ga dama ba. Kuma Allah ce mai inna sha'nu nazzil alaihim aya. Allah ce da muna son mutane duk su musulunta, wallahi za mu sabkar da dalilin kowa zai ci Allah na yi imani. Amma haka din bai da amfani in dai babu zaɓi, bai da amfani. An gane abin a ba mutane zaɓi, a nan za a iya bambanta na ƙwaran da ba na ƙwaran ba. Wanda ya zaɓi gaskiya na ƙwaran ne, wanda ya ƙiya na banzan ne ma. Amma in aka ƙilasta muku duka, to wannan nan ba iya gane na ƙwaran, ba iya gane na banzan. Kowa dolensa zai karɓi abu. Allah samu gane. Da haka ba abin damuwa ban da'awa a yaɗa ta kawai. An gane, shari'a ga hannun Allah take. Wa anna al-i'timad ala salihin wa du'a'ahum la yad'u. Na'am, man ta'allaqa ala mala'ika fala budda an yuqirra laka ko mutan ya ce wasirru wa sirru al-mas'ala. An gane, ma'ana ya ce babban gurin da muke son mu cimma, annahu idza qala laka ana la ushriku billah, ni bana shirka da Allah, fa qul lahu wa ma shirku billah fassirhu li, ka bayyana mai ashirka. Fa in qala huwa ibadatul asnam, kai sujuda ga dutsi shine shirka, fa qul wa ma ma'na ibadatul asnam fassirha li, me ma'anar bautar gumki ka fassara min. Fa in qala ana la a'budu illa Allah, ni bana bautar kowa sai Allah, fa qul ma ma'na ibadatu Allah fassirha li, ka bayyana min. Fa in fassaraha bima bayyanahu alquran, idan ya fassara maka ibadar yanda Qur'ani ya bayyana, fa huwa al-matlub, wannan shine abin da muke son mu cimma. Wa in lam ya'rifhu, idan bai san me an ma'anar ibada, bai san nau'ukar ibada ba, fa kaifa yadda'i shay'an wa huwa la ya'rifu, ya aka yake da'awar abin da bai san shi ba. Wa in fassaraha wa in fassara zalika bighairi ma'ana, idan ya fassara maka ce ibada shine ka kudirce a zuciyarka Allah yana kashewa, yana rayarwa, yana canza yanayi, to wannan ya fassara maka ibada da wani abin da ba ma'anarta ba ne. Malam ya ce bayyanta lahu al-ayat al-wadihat, an gane, sai kai ƙoƙarin bayyana masa mi ayoyi wanda ma'anarsu yake a fili, fi ma'anar shirku billah, akan ma'anar shirka da Allah, wa ibadatul asnam, mi abbautar gunki, wa annahu alladhi yaf'alunahu fi hadha az-zaman, abin da suke aiwatar da shi a wannan zamanin, bi ainihi, a karan kansa, Na kamun kafa da neman albarka. Wa anna ibadatallahi wahdahu la sharika lahu hiya allati yunkiruna alaina. An gane? Ma'ana kamun kafan da suke shine min bautar gunki. Idan muka ce a kaɗe ta Allah, shine abin da suke inkari akan mu. Wa yusihun, suna ihu malam akan cewa mu muna kafartar da musulmi, mu kaza da kaza ne. Kama saha ikhwanuhum haisu qalu, kamar yanda 'yan uwansu na can da suka yi irin wannan suruttan da Annabi ya ce qulu la ilaha, suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. A ce mu bar kamun kafa da salihan nan mun kaɗe ta Allah, ka wannan abun mamaki. Allah samu gani.